So Allah ya saka wa malam da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Kalma ɗaya biyu kawai da za mu faɗi a wajen malam shine mu ce malam yana daga cikin malumma fitattu a cikin Najeriya. Kuma malam yana daga cikin wa'anda su ne iyaye in an ɗauko takarda na rajista na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da sunan shi a jikin takardar akan su ne trustee nata. So Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan ma kawai ya isa misali. Malam kuma mai tafsiri ne, bayan mai tafsiri ne cikin waɗanda suka more wa tafsirin saboda mahaddacin ƙur'ani ne. Malam mahaddacin Alƙur'ani, saboda haka ana ce mishi Alhafiz. Sannan malam yana da digirgir, yana da digiri ɗaya, digiri biyu, digiri na uku. Saboda haka za ku ga ko a TV ne ana sa mishi Sheikh Dr. Alhassan Sa'id. Sannan malam yana cikin shugabanni na Council of Ulama, shugabanni na Council of Ulama ta jihar Plateau, yana ɗaya daga cikin shugabanninta. Malam alhamdulillah, malam yana buƙatar addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Don kun ga malam ya zo da sanda, ko ba haka ba? To muna fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah kuma ya taimaka wannan jihadi da ake da wa'azi, Allah ya taimaka. So mu karanta wa malam Suratul Fatiha, Allah ya ji ƙan iyaye, mu kuma da zuri'a baki ɗaya Allah ya sanya alheri, Allah ya mana albarka a rayuwa, kuma Allah ya raba mu da duniya lafiya. To mu karanta Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah ya amsa. Saboda haka malam zai mana awa ɗaya. Ya shigo 12 da kwata, a 11 da kwata, insha Allahu 12 da kwata malam zai kammala. Kuma a ƙarshe malam ya mana addu'a ya sanya mana albarka. Allah ya taimaka. Inda tambaya a cikin bayanin da ya yi za a yi tambaya, sai a rubuto a turo, sai a karanta wa malam ya ansa. Saboda haka sai mu raba lokacin, malam ya yi mana magana na minti 40, sai rage minti 20, sai ya amsa mana tambayoyi minti 15, sai ya mana addu'a ta minti 5 in Allah ya so. So Allah gafarta malam, barka da zuwa. Bismillah shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. فإن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، فيا أحباب رسول الله، فيا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنني دخلت هذه القاعة وفي هذه الساعة، ففي وقت متأخر جدا، أعتذر إلى هذا. فللطلبة أو طالبات وشيوخهن، إن أردنا أن نستمر في تفسير القرآن حيث وقفوا نستمر بالتفسير.
وإن كانوا وكن يريدون أو يردن الإرشادات أخرى فنقوم بها لهذه المدد التي أعطيت إياها، 40 دقيقة. Fa iyaye mata, bayan na gabatar, na yi sallama, abin da nake cewa a wajenku da shugabanni malamai, ina kawo hanzari na latti da na zo a cikin latti. Na gaba kuma ina roƙon ku zaɓa min me ya kamata mu yi magana a kai. Tafsirin da ake yi za mu yi, ko ko a'a ba tafsiri za mu yi ba, za mu yi wasu wa'azozi ne wanda in Allah ya ga dama zai amfane mu da su. Wannan zaɓin naku ne, ku ya kamata ku ce ga abin da za a yi, tun da ni yanzu na shigo. Alhamdulillah, alhamdulillah. A da farko ina jaddada mubaya'a ta ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina nuna soyayya ta gare shi da amincewa ta gare shi, kuma ina yin salati gare shi, ina kuma girmama sahabban manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi a daidai wannan lokacin. Kuma na yi murna da kuka bani damar wato in ce wani abu akan abin da ya shafi wato wa'azi. Wa'azi babu shakka duk wanda ya zauna babu shi, to kaman gona ce an shuka ta yabanya amma babu ruwa, sai ta bushe. Bushe wannan da za ta yi saboda rashin ruwa ne. Zuciyar musulmi ko mumini takan bushe yayin da ya zamo wato babu wa'azi. Shi yasa in ka duba farkon Suratul Anfal, inda Allah madaukakin sarki ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yas'alunaka anil Anfal, qul al anfalu lillahi war rasul, fattaqullaha. Kaji da abin da ya fara, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Wannan ayoyi abin da Allah madaukakin sarki ya ce, yasalunaka anil Anfal, suna tambayar ka akan al'amarin ganima da aka samu a yaƙin Badar. Annabi ake tambaya, domin yaƙin Badar ya ƙunshi mutane kamar haka, wato dattijai sun je, tsofaffi sun je, majiya ƙarfi sun je. Kowa yana ganin cewa nasarar da aka samu a gurin yaƙin nan wato nasarar tasa ce. Samari majiya ƙarfi suna ga su suka yi mubashara da yaƙi, in mutum ya sheƙa da gudu ma su bi shi su kwaɗe shi, in ya tsaya ma a kafsa da shi, wato har a ga bayansa. Dattijai suna gefen manzon Allah, majiya ƙarfi ko kuma tsofaffi suna can gefe baya, su kuma suna kare baya kar a shigo. Sai ya zama wannan matsalar da aka samu nasara ta kawo damuwa. Waɗancan da ke baya tsofaffi iyaye suka ce duk ganimar da aka samu su ya kamata a bai, don su ne iyaye masu kare baya kawai mugu ya faɗo ta wajen. Dattijai da suke gefen manzan Allah, daura da manzan Allah, suka ce mu da muke gefen manzan Allah, mu ya kamata a ce wannan dukiyar tamu ce, mu ya kamata a ce mun samu duk ganimar da aka samu a wannan wajen. Sai yara majiya ƙarfi suka ce to kuma mu duk wanda aka kashe ko aka wato galabaitar da shi ko aka fatattake shi ko aka karya shi, mu ne muka bi waɗannan saboda ƙarfinmu, ai mu ya kamata mu ɗau wannan dukiya. Sai rikici ya kaure tsakanin waɗannan ɓangarori guda uku. To rikicin da ya kaure, maimakon Allah cikin hikima irin tasa ya ce suna ta rikici akan dukiya, sai aka ba mu usulubin gyara. Ce yas'alunaka anil Anfal, tambayar ka suke akan ganimar da aka samu ta wannan dukiyar. Sai Allah ce to amma ga da za a raba, kai manzon Allah lamarin ba naka ba ne, dan kai za a ce ka fi son wani, ko ka fi son samari, ko ka fi son tsofaffi, ko ka fi son dattijai. Qul, gaya musu, al anfalu lillahi war rasul, wannan dukiyar ta Allah ce da manzansa. Qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Magana haɗaɗɗiya kenan. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Amma a nan da ke wani abu ya ɗan haɗa da taɓa zuciya, Akwai rikici kaɗan, sai Allah ce wa aslihu zata bainakum, ku gyara abin da yake tsakaninku. Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi wa Allah da manzansa biyayya in ku mu'minai ne na gaskiya. A nan abin da nake so in dawo akan fattaqullaha, wato ku ji tsoron Allah. Ni in ji tsoron Allah, kai ka ji tsoron Allah, ke ki ji tsoron Allah, ku ku ji tsoron Allah, mu mu ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah, babba ya ji tsoron Allah, yaro ya ji tsoron Allah, mace ta ji tsoron Allah, namiji ya ji tsoron Allah, shugaba ya ji tsoron Allah, wanda ake wa shugabanci ya ji tsoron Allah. In an ji wannan, ina damuwa take? An ji tsoron Allah, ba sata. Ɓarawo ba zai sata ba tunda yana jin tsoron Allah. Shi yasa wani hadisi manzon Allah ce la yasriq sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wato mai sata ba zai yi sata ba alhalin yana mumini. A lokacin da yake satar an zare imanin ne, sai dai in ya gama ya dawo. Wato ashe kenan da ana jin tsoron Allah ba za a yi sata ba, ba za a ci amana ba, ba za a yi wato gulma ba, ba za a ci naman mutane ba, ba za a shiga ƙungiyoyin tsafi ba, ba za a shiga ƙungiyoyin mata masu luwaɗi ba, abin da masu maɗigo ba, ba za a shiga ƙungiyoyin maza masu luwaɗi ba, ba za a shiga ƙungiyoyin mafiya ba, ba za a shiga ƙungiyoyin masu cin amana ba, ba za a shiga ƙungiyoyin azzalumai ba idan an ji tsoron Allah. A nan a shahida abin da nake nema, tunda Allah ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, to wai tsoron Allah nan in na ji shi menene matsayina? Abubuwan suna da yawan gaske, abubuwan suna da yawan gaske. In ka ji tsoron Allah, ranar tashin kiyama da uwa da uba da wa da ƙani da miji da abokin miji da abokin wato wa da abokin ƙani da abokin uba da ƙawar uwa, dukansu gaba ɗaya ranar tashin kiyama kowa guje musu zai yi, kamar yadda kowa karanta a cikin Alkurani: yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Sai Allah ce mi limri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum zai gujewa wato dan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya gujewa uwarsa, ya gujewa babansa. Likulli mri'in minhum, kowane mutum a wannan ranar sha'anin yughni, abin da yake gabansa ya isar masa, damuwar da ke gabansa ta tayar masa. Amma barka ji wani abu, sai Allah ce al akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Makawanata juna masu son juna a wannan rana tashin kiyama suna kyamar juna, ba sa son juna, kowa gujewa kowa ke, illa almuttaqin, sai masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah kenan su suna cikin wata kangiya, wato duk firgicin da za a yi na ranar tashin kiyama ba sa ciki. Wato ba Allah ba zai tsorata su, tsoron ma ba zai zo inda suke ba, suna can tare da mahalicin sarki, mahalicin kowa da komai, wanda shine Allah. Shi yasa Allah ce inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawa'iba atraba wa kasan dihaqa la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Allah ce inna lil muttaqina, lallai masu tsoron Allah, mafazan, suna da rabauta daga wajen Ubangiji. Inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba, gonaki ne za a ba su da inabobi, wato ba inabin kawai ba, duk wata ni'imar gidan aljanna za a ba yan aljanna saboda sun ji tsoron Allah. Allah ce hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba, da yan mata wato waɗanda yake nonan su ko shekarun su iri ɗaya. Wannan yan matan fa ku ne, ba wasu ba ne, ku ne. Kuma zan ba ku dalili, wallahi ku ne in dai aikin ku yayi kyau. Wata rana manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, yana wa'azi, yayi bayanin gidan aljanna da ni'imominsa. Sai wata tsohuwa ta zo ta ce ya Rasulallah, in an shiga aljanna nan da wani irin ni'imomi da waɗanne irin ni'imomi za a samu? To ranar manzon Allah yana jin nishaɗi, ya kalle ta ya ce ai tsohuwa irin ki ba ta shiga aljanna. Wannan tsohuwa ta koma gefe ɗaya, banda kuka ba abin da take yi, tana ta kuka. Da manzon Allah ya ga hankalinta ya tashi, ya ce dawo zo nan, abin da nake nufi da cewa irin ki tsohuwa ba ta shiga aljanna ba, ai sai an mai da ke yar shekara 16, 17, nonon kyatse za a shigar da ke gidan aljanna. Abin da ake nufi kenan, ina fatan ka gane. Kuma matar duniya in ta yi abin da Allah yake so a nan gidan duniya, ta tsara dokokin Allah, ta bi shari'ar Allah, ta yi wa mijinta biyayya, ta yi tarbiyyar 'ya'yanta, Ta yadda da Alkur'ani, ta yadda da hadisi, ba ta zagi sahabban manzon Allah ba, ranar tashin kiyama wallahi tana cikin masu irin waɗannan sufofin. Za a mai da ta 'yan shekara 16, 'yan shekara 17, nono a tsaye, kuma ba daga ya tsaya ɗin nan ba fa ranar kwancewa, domin babu jinin al'ada, babu jinin biki, ko tusa in ji Bahaushe ba a yi, barantana a yi bayan gida, ba a ma jin fitsarin barantana a yi shi, ba a jinin al'ada barantana a yi na biki. Yadda Allah yake, kina kallon mijinki, wato sai ki ga ki taba ganin miji a duniya da kike sha'awa irin wannan mijin ba. Shi ma in ya waigo abin da yake ganin matarsa, bai taba ganin matar da yake ƙauna yake sha'awa irin wannan matar ba. Wato yana fita kina kallonsa, yana fita yana waige, in ya je ya dawo sai ga kin karu fiye da kike, kuma haka za a zauna har abada. Ke ma za ki ga ya karu, shi ma zai ga kin karu, kowa yana kallon kowa. Kuma da Allah zai kaddara miji da mata ya zo wajenki, sai ki ga tun da yake baki taɓa jin namiji irinsa ba, sannan shi ma zai ji bai taɓa jin mace irin wannan ba. Kuma garin Allah in ya waye haka, jibi ma haka, gata ma haka, citta ma haka, kimba ma haka, kimba kimba ma haka, in akwai kimba kimba din. Ina fatan kun gane ko. Wato kullum in ya zo mijin sabo ne, kuma sabuntar sabuntar yakan zo da wani abu daban, kuma haka Allah ya abin nan ya shirya. Wa aka tara da irin wannan? Almuttaqin. Shi yasa Allah ce hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba, da yan mata waɗanda yake shekarun su iri ɗaya, wa kawa'iba atraba, Allah zai ba su irin waɗannan matsayin. Shi yasa a can ya ce inna lil muttaqi abin nan al akhilla yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al muttaqin. Babu wani abu da yake da wuya kamar tsoron Allah din. Na faɗa ɗazu, bari in maimaita: mai tsoron Allah ba zai yi sata ba. Dan wasu mata wato ba barayi ne na fili ba, kun san sata suna ne da ita. Namiji in zai zama ɓarawo yakan zama mai tsallaka katanga, ko mai shiga ɗaki, ko mai taurin kai ya yi sane, ko mai riƙe bindiga ko makami ya tsaya akan hanya, idan mutane sun zo wato ya faɗa su ya kwaɗe su ya ƙwace kuɗin, ko kuma ya faɗa gida. To su mata kuma sai Allah ya jarrabe su. Wannan ɓangaren satar maza ne, ba wadda take halat gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya hana, dan Allah ce wasariqu wasariqatu faqatu aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, kowane guda ɗaya in an kama shi da shaidu a yanke hannunsa, azaba ce daga wajen Ubangiji dan kada ya ƙara. Wallahu azizun hakim. Mace ko namiji in dai ɓarawo ne, in dai ɓarauniya ce, in an kama ta abin da za a yi mata kenan. To a nan abin da nake so in kawo kansa, namiji ga irin hanyoyin da yake bi ya sata: ya sa hannu a aljihun mutum ya ɗauke kuɗi, ko ya je shagon mutum ya ɗauka da ƙarfi, ko ya je banki ya fasa da ƙarfi da makamai, ko ya tare hanya da ƙarfi, ko ya tsallaka katanga, ko ya cire windo ya shiga bayan gidan. To wasu mata kuma ba ta nan gefen suke sata ba. Satar da suke yi suna yin ta galala, yana gani ko baya gani su saba. Kamar yanzu sallan nan ta kusa, akwai matan da za su je kasuwa, in sun ga ɗan kasuwa kansa ya wani guri, yana atamfa ɗaya sai a ƙunshi a cikin gyale, sai a zo da ita gida. Wallahi shekaru da yawa, wajen shekara 10 zuwa 15, 12, 13, tun da na fara tafsiri a garin nan, irin wannan kes ɗin yake zo mun. Sata ce, ba daidai ba ne, barauta ce, laifi ne, zubar da kunya, zubar da mutuncin musulunci ne, zubar da darajar musulunci ne. Akwai wadda ta je ma a shagon inyamuri ta yi, da inyamurin ya kama ta sai ta zo ta ce masa, to duk abin da za ka yi da ni ka yi da ni, da in je in tona wa kaina asiri. Ko ya je ya yi lalata da ita don ya rufa mata asiri. Ita da rufin asirin lahira wato ko kuma da tona asirin duniya, gara a tona mata asiri a lahira. To irin waɗannan ɓangarorin na sata ya kamata mata wato kusan da shi. Ba wannan ne kaɗai ɓangaren sata ba ma a gurin mata. Mata suna yin fiye da wannan. Akwai matar da mijinta zai bata kuɗin cefane, abin da iya ƙarfinsa yake da shi naira 300 ne zai bata na cefane, amma 300 na sai ta yi 50 nata. Ƙarya da gaskiya sai ta haɗa wani abu, amma ta rage 50 a aljihunta. Sannan kuma in ya dawo daga kasuwa ko daga wajen aiki ko daga gona, ta ce wallahi ana bin ka bashi. Ya ce bashin nawa? Cewa akwai naira 50 kazan nan da ka saya ko aka biya bai kare ba, kaza bai kare ba, saboda haka sai an biya.
Wato idan mijin ya kawo 50 ya bayar, kin ga ta tashi da nawa? ₦100. A kullum garin Allah in ya waye ta yi satar ₦100, kuma tsammani take da wannan satar za a shiga aljanna. Kar ku manta da hadisin Annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, wa zakarar rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rab ya rab ya rabbi fa anna yustajabu lahu wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Wato manzon Allah ya ce ya ambaci wani mutum wanda kansa ya yi wuci-wuci, kafarsa ta yi ƙura, saboda me? Saboda tafiya da zai yi. Bi ma'ana wato ya tashi daga wani gari zai je wani gari. Kun san tafiya a gurin mai tafiya, in yana tafiyan nan tafiyar azaba ce. Yayin da ka ɗaga hannu daga wani gari za ka je wani gari ka roƙi Allah, Allah zai ansa maka. To amma shi wannan Allah ba zai ansa masa ba, saboda abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, abin da aka rene shi da shi ya ci har ya girma haramun ne, ya za a ansa masa addu'arsa? Saboda haka wannan da take wannan aikin ta rage a kuɗin cefanen, ta ce akwai bashi kuma a biya ta, shin wannan halal ne ko haram ne? Kuma wallahi bai kawo arziki. Za ka same ta kullum kayan ɗakin ta ƙariya suke, irin wannan azzalumar wadda duka ga kullum kayan aikin ɗakin ta yana gyaruwa, suna ƙara haske, kullum daɗuwa suke. Gaskiya ta yi tsakaninta da mijinta, don Allah ne ya alƙawari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzuta shi ta inda ba baya zato. Saboda me? Saboda yayi abin da Allah ya ce. Wanda yayi abin da Allah ya ce, shi ma Allah sai masa yadda yake so. Saboda haka a shahid da nake so a nan gurin, mata irin waɗannan halaye da ake a daina, kar a yi. Idan ana yi a tuba, in an tuba kuma shi Allah zai gafarta. Dan shi wato mai yawan karɓar tuban ne, da kansa ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mai yawan karɓar tuban mai tuba ne, wanda ya tuba ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai sa'annan ya shiryu, Allah ce zan karɓi tubarsa. Idan kina yi ki rufa kanki asiri, kar ki gaya kowa, ƙawarki da tafi kowa kusa da ke kar ta sani, in dai ba da can baya ta sani ba. In kuma ta sani, gaya mata, ki ce wallahi kin ji Kande, ko kin ji Hajiya Khadija, ko kin ji Hajiya Jummai, tun ranar da malam ya zo ya yi wa'azin nan na ji matsayin sata. Dama can dai da nake zuwa makarantar nan dan in yi imani ne, dan in karu da imani ne. Wallahi thumma billahi na tuba, ba zan ƙara ba. Kuma a yi tuba da ba za a koma irin wannan laifin ba, ko da za ki ga galala nan gaba. Dan Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wadda yake kyakkyawa, wadda kaman a zare wato gashi a cikin kwababban gari, in ana so a mai da shi inda aka zaro shi zai yiwu. To haka ake so in mutum in ya tuba ya bari. To ke ma ki bari, waccan ma ta bari, waccan ma ta bari, dukkan ku ku bari. In a cikin maza har da mai wa'azi, in akwai mai shi ma ya bari. In ya tuba to Allah madaukakin sarki zai karɓa. Wasu daga cikin matan ba ta nan ake yin ta ba, wato abin wato hatta kai ga lalubar ajihu. Ina da wani aboki wanda abokin yana gaya min wallahi kullum in ya zo, ɗan kasuwa ne, in ya dawo da kasuwa da irin 10,000 ko 15 ko 20 ya ajiye aljihu, duk garin Allah in ya ɗauka sai 20,000 nan sai ta dawo 17,000 ko 18. Akwai wato Allah da ikonsa, ranar ya aje kuɗin bayan ya ƙirga ya fita, yana fita bai daɗe ba sai ya dawo, sai ya same ta a cikin ɗakin ta ɗauko wandon za ta lalube. Ya ce haba wance, yanzu dama abin nan da yake faruwa na yi cagiya, na yi cagiya, kin ƙi gaya mu, ashe ke ce. Sai kuma ya zamo bala'i. Ta ce ya kala mata sata. Kaga laifi nawa kenan? Kun lura da irin waɗannan abubuwan. Wato akwai mata masu irin wannan wallahi. Kun ga na rantse dan wannan da na faɗa, in ma rantsuwa ne ba zan yi kafara, matar abokina ce. Ƙarshen zagayen wannan matar yanzu ba ta tare da mijin, kuma da ga 'ya'ya tsakani, kuma 'ya'yan ma sai ka same su da irin wannan halin. Dan ka lura da wani abu guda, wato ɗabi'a koyi ake da ita, kamar yadda Bahaushe yake cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
To daga nan ake ganin laifin ɗa ko ya. Kamar yadda wani malami ya kawo wani misali, ya ce mashat ɗawus yawman bi ikhtiyalin faqallada shakla mishyatihi banuhu faqal alama takhtaluna qalu badata bil mashi li mukhtal fa'dil fa inna in adalta fa nahnu mu'addilu. Wato ɗawisu ne a gaban 'ya'yansa. Kun san ɗawisu wani tsuntsu ko mai kyan nan, wani lokacin ya nishaɗi sai ya fara rawa gaban 'ya'yansa, ya buɗe gashinsa yana yar yana kaɗa shi ga ɗan karen kyau. To wata rana ya fito da 'ya'yansa 'yan ƙanana, ya ɗan fara sai 'ya'yan kowa shi ma kuca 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 sai ya fara, ya juya ce kai kai a daina. Sai ce a ya za a daina? Ce na ce a daina. Sai to ba kai ka fara ba, mutum da ka fara ko mu ma yi zami. To abin da kike yi shi yarki za ta yi, shi ɗanki zai yi. Wato yaran da suke zamowa ɓarayi, ba wai ina cewa wani yaron ko da uwarsa tana masa wa'azi, tana masa gargaɗi, kila daga wajen uban ya ɗebo jinin satar, ko daga wajen kakanninsa ya ɗebo jinin satar, zai iya yi, wato zai iya yin sata ɗin, amma fa ba duka ba, amma fa ba duka ba. In dai uwar tana yi, Allah zai taimake ta, sai Allah ya shirya mata wannan ɗan, wato sai ya bar wannan mummunan aikin. To amma yaya aka yi ɗan bai daina ba, ko 'ya'yan ba sa daina, 'yan matan masu taso haka sun koyo daga wajen uwarsu ne a gida. Saboda haka a nan wannan ɓangaren shi ma sata ne, ki daina, ki daina. Sannan akwai wani ɓangare mai ciwo, wato ba sata ba ne shi, amma ta da hankali ne a gurin mata. Wata rana mai gida yakan zo zai fita, abinda za a sayi magi ne kadai babu, saboda kuɗin da yake hannunsa na acaɓa ne. In ya baki ba zai iya hawa acaɓa ya kai gurin aiki da wuri ba, ko ya je kasuwa da wuri, ko ya je gona da wuri, ko da wani guri da zai je dan ya dan samu wani abu. Sai ce to don Allah in an samu dama a sayi magin nan, in na samu daga baya zan bayar. To akwai matar da wallahi mijin kafin ya shigo gidan sai ya tsaya akan mashin, za a gami mashin buhu yana gudu, ya ce tsaya tsaya gurin kes ɗin nan. In ya tsaya canji yake nema, dan in ya shigo ba wannan naira 20 ɗin da aka sayi magi, to ya shiga uku, ya shiga uku. Wallahi wannan rusa aure yake yi, kuma yana rusa mace ƙauna a zuci. Ku biyu ne, ke kika zamo da irin wannan halin, ita ko wacce in ta saya ba ruwanta, ko ya bata ko kar ya bata oho, wace zai so a cikin ku? Ki gaya min da bakin ki, ba na son muku shishigi. Yawwa, wannan in ta bashi dan bashi naira 50 har 100 har 200, ba ta cewa ina kuɗin da nake bin ka bashi. Wannan ko yana shigowa kafin ya sha ruwa, kar ka manta fa na ci abin nan bashi, na ci maka bashi naira 20 da na sai magin nan, ko naira 20 da na sai omo, ko 30 ko 40 da na sai omo nan, kawo. Tun kafin ya zauna, shi ma dama ya sani kafin ya zo dole ya nemo canji. To ku sani cewa wannan wallahi yakan sanya mace wato ta zamo mai baki, mai bakin hali, mai rashin ƙaunatuwa a gurin miji. In ba ku san sirrin ba, yau nake so in ba ku wannan sirrin na zama da miji. In ba ku san shi ba, in kin bashi bashin, kau da kai. Gobe ma in kin bashi, kau da kai. Jibi ma in kin bashi, kau da kai. In kina son ki masa tuni, bashin ya taru ya yi yawa, ya kai naira 300 ko 500. Yau ma ce yau ma a sayi abin nan, bai kuma taɓa kawowa ba. Ce kai yau kan mai gida ni ma ba ni da ɗan abu, ba na ga kaza ba. Ce to shikenan zan samu, amma dai ina ji shine na ƙarshe. Kika bayar, in ya dawo bai bayar ba, wata ran zai tafi ki ce babu. In bai san akwai din ba ki ce babu. To ko bashi ki yi a wani gurin, to ya za mu yi mu biya? Saboda kada in yi bashin nan kuma abin ya yi nauyi. Kaga me kike faɗa kenan a nan gurin? Ke an ci naki wajen sau 10 ba a biya ba. Yawwa, a ba komai, ki yi bashin zan biya. To ranar da ya fita sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi irin 10,000 ko 15,000 ɗin nan, bai yi tsammani ba. Wallahi zuwa zai yi juya a gaban ke, ci da nawa ne kike bi na bashi? Ba 500 kike bi ba? In kika ɗauki 1,000, cewa zai ce halak malak, kin ci garau lafiya kalau, ba zai yi bakin ciki ba. Ina fatan ka gane. Amma a yayin da ya zamo ke mai ɗan karan ƙwazaba ce, mai ɗan karan al'ala ce, bashi na, bashi na, bashi na, duk ranar da zai biya da bashin rai zai biya, duk ranar da zai biya. Saboda haka wannan ba sata ba ce, amma mummunar ɗabi'a ce a gurin iyaye mata. Kuma bari ku ji, Baran gaya muku, kada ku ɗauka wasu yaran cikin ku 'yan mata, har ku iyayen kuna yin haka nan. Wallahi ko akwai wadda ta haife ni a nan gurin ko ta yi jika da ni, wallahi in dai ba Allah shi ne da ita tana yin wannan abun. Sai yaya kenan yanzu tsakanin ni da ku akan wannan nukuda din? Kun ji dai yadda miji yake. Abin da shari'a take so, miji kullum in ya fita yana tuna matarsa lafiya kalau, hankalinsa a kwance. Wannan matar in ta mutu yar aljanna ce, mutukar tana sallah, tana zakka, tana azumi, mutukar yana tuna ta da alheri, yar aljanna ce. To ke ko mi al'alami dan karan bani bani, me yake tuna da ke, alheri ko sharri? Gaban safa yana faɗuwa kafin ya dawo gida. In ta Allah ta kasance a wannan halin, ke yar ina ce? Kin san inda zaki je kenan. Allah tsare. Saboda haka iyaye mata akwai gyara kuma akwai sake a gyara waccan kalma ta tsoron Allah ɗin nan da Allah maɗauka ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara abin da yake tsakaninku. To ku yi ƙoƙarin gyarawa din. Amma fa in dan a zo makaranta sau 10, a ji karatu sau 10, kuma a koma gida sau 10, kuma an ji darasin sama da sau 10, amma ba a riƙe abin da ya faɗa ko ba a sanya shi a aiki, zuwa makaranta ba shi da amfani ba. Ya kamata ku gane wannan. Saboda haka iyaye na mata, na yi murna da aka samu wannan dandazon ɗalibai, kuma aka bani wannan maudu'in in yi magana cewa in yi wa'azi kawai abin da ya shafi yadda zai kyautata mana rayuwarmu. To duk abin da kake yi kafin wannan wata na Ramadana mummuna, idan watan Ramadana ya zo baka tuba ba, baka gyara ba, ka tabbata dama kai dan wuta ne. Ba fa in ji ni ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wanda duk watan Ramadana ya zo wato bai gyara abin da yake ba ko bai shiga aljanna ba, ko kuma ya sami iyayensa a raye bai kyautata musu yadda zai shiga aljanna ba, wannan Allah ka ƙara zurfafa shi da nesan ta yi cikin wutar jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana a shahid abin da nake nema guri na da ku, wato ku kiyaye nema in kiyaye. To wannan watan ya zo, wata ne na tuba, kamar yadda Allah ya ce wa inni laghafarun liman taba wa amana wa amila salihan summa tada. Kar ka ɗauka in ka tuba Allah bai san ka, a'a, Allah yana karɓar tuban mai tuba a duk lokacin da ya tuba. Lokacin da ya zo zana waɗanda yake ƙauna, sai da ya fara kiran masu tuba tukuna, waɗanda suke yin laifi suka bari. Allah maɗaukakin sarki wa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarki, waɗanda ma ba su taɓa yin laifin ba. Allah ya ce a wata ayar illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa innahu illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki, aiki na kware, aiki na gari. Allah ya ce waɗanda suka yi wannan bayan sun tuba sun yi aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, wannan Allah zai musanya musu mummunan aikin da suka yi ma ya koma kyakkyawa ne. Saboda mi? Wa kana Allahu ghafurur rahima, shi Allah mai yawan gafara ne, rahiman mai jin kai. Wa man taba wa amila saliha, wanda ya tuba yayi aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba, wannan shine tuba zuwa ga Allah tuba karbabbiya. Saboda haka ayyukan da ake yi miyagu sai a tuba a bari. Wancan hadisi da na karanta wanda manzo Allah ce la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, barawo ba zai yi sata ba a lokacin da yake yi alhalin yana mumini. Sai Annabi ya kara cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina yana mumini. Wasu hadisai sun yi maganganu a nan, wasu hadisai ingantattu, wasu ba ingantattu ba. Yayin da mai zina ya zo zai yi zina, mace ko namiji, imanin da yake jikinsa sai ya zare, sai ya zama kamar lema yana binsa, ba zai dawo jikinsa ba sai ya yi baƙin ciki da nadamar akan abin da ya yi, ya tuba ba zai ƙara ba, sannan imanin ya dawo. In ko bai yi ba, wato kwana 40 imanin zai yana yawo a sama, ba zai dawo inda yake ba sai lokacin da wato ya tuba. In ko ya samu zina zai ƙara yi, to imanin yana nan yana gararan ba a sama, baya tare da ke, baya tare da shi mazinacin. Saboda haka ki yi ƙoƙarin kare kanki, ki yi ƙoƙarin kare mutuncinki, ki yi ƙoƙarin kare mutuncin mai gidanki. Dan mace Duk inda mace take, duk namiji, duk inda namiji yake, abu guda ɗaya ne, alƙalamin ɗaya ne, ramin guda ɗaya ne. Ina fata an gane ko? Saboda haka a kiyaye, dan kana sha'awa, sha'awar banza ce. In ka ji sha'awar, ka komo wajen iyalanka. Wata rana Annabi rahama, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, cikin dandazon sahabbai, wani sahabi ya zo yana tambayar manzon Allah, ko lokacin da manzon Allah yake wa'azi, ya yi magana akan biya wa iyali buƙata. Shine sai shi sahabin ya ji mamaki, ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, yanzu ɗayan mu zai je wajen iyalansa kuma a bashi lada? Sai Annabi ya ce, to kana ganin inda wajen matar banza je babu zunubi? Ce akwai zunubi. Ya ce, to haka an ka je wajen matarka akwai lada. Saboda haka wajibi na, wajibinku, wajibinmu gaba ɗaya, mu kare kawunanmu, mu zama mutanen kirki, mu zama masu imani. Talauci da bala'i da ake fama da shi a cikin ƙasar nan, wallahi in mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah zai ansa. Na sha ba ku kissar manyan magabata. Akwai Abu Muslimin al-Khawlani, wani babban mutum ne. Abu Muslimin al-Khawlani babban mutum ne. Wato wata rana Allah ya jarabe shi da talauci, mutumin ƙasar Yaman ne. Zai fita gida, sai matar ta ce, mai gida, yau ka a cikin gidan nan babu abin da za a ci. Ya ce, ah, babu abinci? Ta ce ba abinci. Ya yi shiru sama da ƙasa, ya tuna babu ko da dirhami ɗaya a gurinsa. Sai ya kalli matar ya ce, babu wani abu da za ki kawo na kuɗi da za mu sayo abinci? Ta ce, akwai dirhami ɗaya da muka sai da wani ɗan kayanmu. To wannan dirhamin ɗaya in kana so sai in baka dan a sayo mana garin da za mu ci abinci. Sai ce, eh, to kawo. Da ita da shi ba abin da suka mallaka banda wannan dirhamin guda ɗaya. A matsayinsa na malamin Allah, ya fita yana tafiya, sai kawai wani mutum ya zo ya tare shi, ya ce, yau kwanan mu uku ni da iyalina ba wanda ya ci abinci, bawan Allah ka taimake ni. Sai ya ga ba zai iya ba, sai ya ɗau dirhamin ya bashi. Da ya ɗau dirhamin ya bashi, yana jin kunya, ya rasa yadda zai yi. Ga buhu kuma ya ɗauko daga gida, matarsa kuma ta san ya karɓo kuɗi. Ya wai ga kudu da arewa, gaba da yamma, bai gami zai ɗauka ba, sai ga wani tsibi na ƙaiƙayi. Kar ya shigo gidan matar ta ce me ka zo da shi. Sai ya je ya samu ƙaiƙayin ya cika wannan buhun da shi ya ɗaure, sai ya ɗaura a kafada. Yana sandawa, sai da ya ga matar ta shagaltu tana aiki, wuf, sai ya fada gidan, sai ya aje buhun ƙaiƙayin ya fita a guje. Yana fita a guje, mata tana gama aiki ta zo ta buɗe buhu, ba abin da ta gani sai gari cike da wannan buhun. Ta yi tuwo na musamman. Bayan ta yi masa tuwo na musamman da miya mai daɗi, ya dawo da dare, shikenan ta kawo masa abinci. Ya kalli abinci, ya kalle ta, ya ce mata, don Allah karki yi min izgili, ina kika samu abincin nan? Ta ce, a'a, wallahi ba izgili nake maka ba, garin da ka sayo ɗin nan shi ne Allah ya taimake ni na gyara shi ya zamo kamar haka, ka ci abincinka hankalinka a kwance, abin da ka sayo ne. Abu Musulmi tana shi ƙaiƙayi ya kawo, amma gashi ya zamo gari. Sai ya fashe da kuka, bawan Allah, sai ya fashe da kuka. Wato yana tunanin shi kenan, wato ashe wani bawa ne na Allah da Allah ya yarda da shi, amma bai je yana talla yana gaya wa mutane ba. Haka bayan Allah na kware suke. In kin ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzuta shi ta inda baya tsammani, wanda duk ya ji tsoron Allah. Saboda haka ana a shahid, abin da nake nema in ja hankali na da ku, talauci da ya damu ƙasar nan, rashin kuɗi da ya yawa, wani ƙila yana gidan haya, yau an kore su daga can, gobe ya koma can saboda gidan haya, inda zai nutsu ma ya rasa. Ya ji tsoron Allah. In an ji tsoron Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai sanya masa wuta, kamar yadda Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayatikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun ji tsoron Allah kun tsara dokokinsa, to Allah zai gafarta muku, zai kuma kankare muku zunubanku, sannan zai sanya muku mafita. Bai yiwuwa kana jin tsoron Allah ka tashi kana kaka zan yi. Na'am, yana yiwuwa wata ran kana jin tsoron Allah. Na'am, yana yiwuwa ka tashi baka da kwabo, baka da abin da zaka ci, amma Allah da ya halicci tsuntsu ya ba shi abinci, wallahi sai ya baka abinci. Kamar yadda hadisin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya nuna, ya ce yadda kaga tsuntsu yana wayuwar gari cikinsa a ɗankware babu abinci, ya tashi cikin nan a ɗankware, kafin yamma ya dawo Cikin ya cika ya samu abinci, kai ma haka nan sai Allah ya baka wannan abinci, kai ma sai Allah ya ba mijinki wannan abincin. A shahid da muke nema a nan gurin, ni da ke mu gyara halinmu. Amma muna yin sallah akan lokaci? Muna kiyaye lokutan sallar? Ko ko muna nan muna kallon kasa-kasai, ko muna karanta novel, ko muna karanta littafin soyayya na Hausa har lokacin sallah ya wuce, ko muna zama muna gulma in ba ni kaɗai ce a gidan ba, ko wata ƙawa ta kawo ziyara? Wannan gaba ɗaya na rusa aikin mata. In ba ku sani ba, ku sani, waɗannan abubuwa suna rusa aikin mata. Dan akwai matar da tana kallon fim sai lokacin sallah ya wuce. Ga shi ko Allah madaukakin sarki cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ga mu'minai wato an wajabta ta akan kowa lokaci lokaci. Saboda haka ana kiyaye sallar, ana yin ta akan lokaci. In ana yin ta akan lokaci, ba a bari lokacin ta ya wuce. In ba a bari lokacin ta ya wuce, to babu shakka za a rabauta. Dan as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha hadama ad-din. Sallah ita ce ginshikin addini, wanda ya tsaida ta ya tsaida addinin, wanda ya rusa ta ya rusa addinin. Sai manzon Allah wani hadisi ya ce alfarqu bainana wa bainahum as-salat, bambanci tsakanin mu da waɗancan, ai kun sani ko? Bambanci tsakanin mu da waɗan, bambanci tsakanin mu da as-salatu, sallah. Ina fata an gane ko? In ba kwa sallah da ke da su yaya? Shi kenan ba bambanci. Tunda muna sallah mun yi imani da Allah, to Allah shirye yake kuma ya kankare mana zunubanmu in mun tsere ta. Amma sai mun san sallar, sai mun kiyaye ta, sai mun kiyaye lokutanta. Barantana ko mata da sallar take da wani hatsari a kanku, saboda addaura shahariyyar lati tatikun, saboda irin daura ta shahariya take zuwa muku, menstruation, ko kuna kiransa period da turancinku na kusa-kusa, wanda ake kiransa al'ada da Hausa, da Larabci ma al'ada, alhaidu. Wannan hailar da yawa mata suna sakaci a cikinta. Karki ji, karki manta, ina jin na taɓa wannan darasin a wannan masallacin, ban sani ba. Idan mace tana jinin al'ada ko a watan Ramadana ko saɓaninsa, sai jinin nan ya yanke wajen ƙarfe 5 na yamma, kafin da rana ta faɗa da minti 5, minti nawa? Minti 5 rana ta faɗa ta yi tsarki. A minti 5 za a iya yin sallah raka'a biyar ko ba za a yi ba? To azhar da la'asar sai kin biya, sai kin yi sallar azhar da la'asar, ko da rana ta faɗa kuma sai kin yi. In kin bar wannan sallolin biki ba, ki tabbata bashi ne, salloli ne kin bar lokacin su ya wuce kin ki. Ya kamata a kiyaye wannan. Bayan wannan, wanda ya fi kowanne hatsari da damuwa, ya kamata ku kiyaye nan gurin, wanda ya fi kowanne hatsari da damuwa, cikin dare kin samu tsarki ko kuma dab da asuba kin samu tsarki, bai wuce yanzu da alfajir yake fitowa ƙarfe 5, ƙarfe 4 da minti 48 ko da 7 alfajir yake fitowa yanzu ƙarfe 4 da nawa? 47 ko da 8. Ke kuma kin samu tsarki wato ƙarfe 4 saura minti wato 17 ko 19. Kin ga za a iya samun sallah raka'a huɗu kafin alfajir ya fito kenan ko? Za minti 4 dai ya isa a yi sallah raka'a huɗu. To in kin yi wanka, kin yi alwala, sai kin sallaci magariba da isha'i. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a ce duk matanmu haka suke yi, sai an samu wallahi rabi ba haka nan suke yi ba. Sallolin nan duk kun ba su sun wuce. Saboda haka wajibi na, wajibinku ku kiyaye wannan addinin da Allah ya ɗora mu a kai. Ba addini ne na wasa ba, kuma ba a saukewa mata ba, ba a saukewa maza ba, da maza da mata a inda kuke da lafiya, to wannan addinin yadda namiji ya haka nan zaki yi. Dan Allah da ya zo tsara mumine da lissafa su da musulmai, sai ya haɗa maza da mata: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa dhakirina Allah kathiran wa dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan ayar sifofi ne kaman guda 10 zuwa 11 Allah ya lissafa na musulmi muminai maza Da musulmi muminai mata, da masu azumi mata, da masu azumi mata, da masu biyayya ga Allah maza, da masu biyayya ga Allah mata, da masu yin azumin nafila maza, da masu yin azumin nafila mata, da masu tsoron Allah maza, da masu tsoron Allah mata, da masu zikiri maza, da masu zikiri mata. Allah ce ya tanada musu, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu irin wata gafara da lada mai girman gaske. Saboda haka da ni da ke kun kiyaye wannan lokacin, an kiyaye lokacin sallan nan, ana kiyaye shi. ‘Ya'ya mata da Allah ya baku, ana yi musu tarbiyya akan haka. Kai, zan cinye muku lokaci, lokacin ya tafi, saura minti kaɗan ko yawa. To 45 ni ko 40 aka bani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. To bari a karanta wasu daga tambayoyin. Bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bayan addu'a da take wa malam cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma mai da shi gida lafiya, ta ce tana tambaya ne kamar mace ce Allah ya ƙaddara mata auren mazaje har huɗu. To idan a aljanna da wa za ta zauna? Allah ya ta malam.
Wannan tambayar tambaya ce ta wasa ƙwaƙwalwa a gurin manya-manyan malaman fikihu. Mace ta auri maza huɗu, kuma yana yiwa dukkansu su zama na kirki. Na farkon na kirki, Allah ya kawo rabuwa. Na biyun ma na kirki, Allah ya kawo rabuwa. Na ukun ma na kirki, mumini mutumin kirki, Allah ya kawo rabuwa. Na hudun ma kuma na kirki, sai aka rasu tare da shi. To a nan idan dukkan kirkinsu ya zama iri ɗaya, kuma na farkon nan ba cutar ki yi ba, ba laifinsa ba ne Allah ya kawo mutuwar auren, to ke matarsa ce na farkon. Amma idan na biyun ya fi kirki, to ke matan na biyun ce. In na ukun ya fi addini, to ke matan na ukun ce. Amma in dukansu aka tattaro su, na ƙarshen shi ya fi su addini, shi ya fi su kirki, shi ya fi su tausayi, kuma kuka rasu tare, to ke matan na ƙarshen ce. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Wannan ta haɗa tambayoyi guda biyu ne a waje ɗaya. Take cewa a wannan mijinta ne baya ba ta, su biyu ne a wajen mijin nasu, sai ya ba wannan isasshen kuɗi da zai ishe ta wajen yin abinci, ita kuma wancan baya ba ta isasshe sai ta cika. Idan ta yi magana sai ce ai yaranki kika dafa wa abincin, don haka ba zai cika ta mata abin da ta cika ba. Shine take tambayan yaya wannan abin yake a musulunce.
To kun san wato ita rayuwa, Allah da ya halarci duniya dama bai ce kowa dan aljanna ba ne. Wani dole ne zai yi aikin da sai ya shiga wuta, wani kuma aljanna zai tafi. Akwai namijin da ko yana so ko baya so, ko yana sallah, yana zakka, yana azumi, dan wuta ne saboda cutar matansa. Ai mace da ka aje ta ɗin nan, Allah ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, ya ciyar, wato kowane ɗaya ya ciyar daga yalwar da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Ku yi haƙuri, a nan mukan yi raddi ga wasu malamai, musamman malam mai Izziya, wato a cikin littafinsa na Izziya da yake cewa idan ka auro yar bafulatani a daji, sai ka gina mata ɗakin bukka, ka dinga ba ta fura da nono. Idan ka auro yar Dr. Abdulrahman Lawal, tunda ka aure ta a cikin gida ginanne, to a dinga ba ta tuwo da nama da shinkafa da kwai da indomi da safe. Haka ya faɗa. Wato kuma a gina mata gida mai kyau a zaune da ita. Muka ce ba haka nan ba ne. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda yake da yalwa ya ciyar da gwargwadon yalwarsa. Kuma wanda ake ganin zurfin ruwan daga wajensa, wanda shine annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, bai taɓa bambantawa matansa abinci ba. Yadda ya baiwa wannan haka zai iya baiwa wannan. Inda aka ce ba za ka iya yin adalci ba, ka je wajen wannan a matsayinta na matarka ta aure, waccan ma ka je wajenta a matsayin matarka ta aure. Yadda Allah halicce mu muna da bambanci. Ba yadda za a ce da waccan da wannan duka a gurinka iri ɗaya ne. Wannan Allah ya ce ba zai yi ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya daidaita tsakanin mata ba wajen soyayyar zuci ko da kun yi kwaɗayi.
Sai dai wala tamilu kullal maili, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ku bar ta dukkan bari, ku bar wannan kamar wata ratayayya, kamar baiwa. Allah ce kar ku yi haka nan. Wannan da yake bata kuɗin cefane da kyau, wannan ya hana ta kuɗin cefane da kyau, ko abin nan ya bata kuɗin cefane da kyau, wannan ya hana ta. Me kuke tsammanin wannan a gurin Ubangiji mai adalci ne? Manzon Allah ya ce wanda baya adalci tsakanin matansa, ranar tashin kiyama a shanye zai tashi. Kowa zai tashi da kafa da hannu da idanu raɗau, shi ko zai tashi a karkace, yana tafiya da kyau a murkuɗe. Daga nan murkuɗan nan sai ya koma wutar jahannama. Allah tsare mu ya saba mu ba. Wannan mijinki sai ki yi ta ƙoƙari irin waɗannan darussan ki dinga kai masa yana ji, domin in ya ji, in Allah ya ga damar dan aljanna ne zai iya shiruwa, in kuma Allah ya riga ya kaddara dan wuta ne, to shikenan sai yadda Allah ya yi, sai ya raba ku ranar tashin kiyama. Ke ya aura miki wani zan kaɗai dan miji irin wancan da muka yi bayani, shi kuma a tura shi wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ke dai ki gyara naki aikin. Wallahu ta'ala alam.
To, a nan akwai tambayoyi da yawa, sun fi tambayoyi 20, amma kusan abu ɗaya duk suke magana, don haka sai muka haɗa su kawai a tambaya guda ɗaya. Kuma suna magana ne akan zancen cefane da malam yayi. To, za mu karanta wannan guda ɗaya a madadin sauran waɗancan. A wannan ta ce ita wato mace ce wacce take mai dangi, maganan suna da biki yakan taso so da yawa, kuma a yanayin zamantakewansu da mijinta takan taimaka mishi da kuɗi duk lokacin da ta ga cewa ba shi da shi. Sannan in biki ya taso ko suna ya taso baya taimaka mata. To da kuma Allah ya hore mishi ta ga yana da shi, in ta ya bata cefane takan ɗan rage, ita ma ta ci halal? Abin da take tambaya kenan.
A idan dai yadda kika faɗa ɗin nan gaskiya ne, to babu shakka abin da kike yi ba daidai ba ne, amma ya halatta. Amma yana da dalili, ba in ji ni ba. Hindu matar Abu Sufyan sarkin Makka, bayan sun musulunta ta zo wajen manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun la yu'tini ma yakfini ma iyali. Abu Sufyan mutum ne mai ɗan karan kyashi, kun san kyashi rowa ce da ƙari. Shin wato daga cikin abin da yake bani ko yake da shi, na iya ɗaukan abin da dan baya bani abin da zai ishe ni da 'ya'yana, daga cikin abin da yake kawowa na abinci na iya ɗaukan abin da zai ishe ni da iyalina? Buƙatar da ta zamo in dai ta gaskiya ce, ba ta ƙarya ba, ba dangin ƙarya ba, ba dangin naji na gani ba, ba dangin mun haɗa a kasuwa ba, na gaskiya za ki taimakawa. In dai a cikin kuɗin cefanen sankin rage kuma abincin da aka yi ya isa, ta wannan babu komai. Wallahu ta'ala alam.
Dakta, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara lafiya. Malam ya mana kyauta da yawa, mu ma sai mu ƙara mai kyauta, mu karanta Suratul Fatiha, Allah ya iya mai baki ɗaya. To bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Malam, Allah ya iya.
Amin.
Zai kace zai mana addu'a.
Eh, ai za ka yi addu'a mun.
Yayin da za mu yi addu'a, yadda muka fara da godiya ga Allah da salatin Annabi, to abin da ake fara da shi kenan za a yi addu'a. To yanzu ina son mu karanta Fatiha kamar da muka karanta ɗazu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mi صلاة النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan su ne mabuɗin addu'a. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka haɗu a wannan gurin muke karanta littafinka, Muke sauran nasihohi daga bakin malama daban-daban. Ya Allah, duk abin da yake na alheri a wannan rayuwa ta duniya da lahira, Allah ka bamu. Ya Allah, yadda muke haɗuwa a wannan gurin, duk abin da muke jin tsoro, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, yadda muke zuwa wannan makaranta, masu miyagun aiki a cikinmu, ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah, mutanen kirkin cikinmu, Allah ka ƙara musu kirki. Ya Allah, talakawan cikinmu wanda ba su da shi, Allah ka hore musu. Ya Allah, waɗanda suke da shi a cikinmu, Allah ka yauƙaƙa musu, Allah ka daɗa musu. Ya Allah, waɗanda ba su da yaya a cikinmu, Allah ka ba su. Ya Allah, waɗanda suke da yayan, Allah ka kama hannun yaran nan wajen tarbiyyarsu. Allah ka shirya mana da su. Allah ka ɗora su akan hanyar ilimi da karatu da sana'a da neman kuɗi da kuma kasuwanci da noma. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da mazajenmu, ka shiryar da 'ya'yanmu, ka shiryar da iyayenmu, ka shiryar da kakanninmu in suna nan a raye. Ya Allah, ka shiryar da malamanmu, ka shiryar da ɗalibanmu. Ya Allah, yadda muke haɗuwa a irin waɗannan gurare muna karatu, muna roƙonka a cikin wannan wata mai alfarma, ya Allah, kar ka bar waninmu da baƙin ciki sai ka yaye masa. Ya Allah, kar ka bar waninmu da baƙin ciki sai ka yaye masa. Ya Allah, kar ka bar waninmu da baƙin ciki sai ka yaye masa. Ya Allah, wanda ba su da lafiya a cikinmu, ka fi mu sanin su, ka fi mu sanin rashin lafiyar. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, waɗanda suke da lafiyar, Allah ka ƙare su da lafiya. Allah ka ƙare su da lafiya. Ya Allah, ka shiryar mana da mazajenmu. Ya Allah, ka shiryar mana da mazajenmu. Ya Allah, waɗanda ba su da kirki suna cutar matansu, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, waɗanda suke cutar matansu, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, waɗanda ba sa cutar su, Allah ka ba su ikon yi musu adalci ila yawmil qiyama. Ya Allah, mazajenmu ka shirya mana da su. Ya Allah, ka shirya mana da mazajenmu. Ya Allah, ka shirya mana da matan ma kansu. Allah ka shirya mana da matanmu. Su ma matan waɗanda suke cutar mazansu, Allah ka shirya da su. Allah ka ganar da su. Allah ka sa su bari. Allah ka sa su bari. Allah ka sa su bari. Waɗanda ba sa cutar mazan, ana zaman lafiya tsakanin su da mazan, ya Allah ka ci gaba da shiryar da su. Ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah, wanda rigimar take faruwa ba a san daga ina laifin yake ba, Allah ka kwaranyar da ita. Allah ka tafiyar da ita. Allah ka zaunar da su lafiya. Ya Allah, ka shiryar mana da wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Shugaban ƙasar mu Muhammadu Buhari, Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka raba shi daga sharrin mahassada. Allah ka raba shi daga sharrin mahassada. Allah ka raba shi daga sharrin mahassada da maƙetata da 'yan siyasa macuta maciya amana. Allah ka yi mana maganin su, ka yi masa maganin su. Ya Allah, ka karfafe shi da lafiya da tunani wanda zai taimaki wannan ƙasa. Allah ka dawo da tattalin arzikin Najeriya. Allah ka dawo da tattalin arzikin Najeriya. Waɗanda suke wa ƙasar nan zagon ƙasa, suna rushe-rushe, suna fashe-fashe don arzikin ƙasar ya dankwafe, ya Allah ka shirya da su masu yiwuwa ne, ka ganar da su masu ganewa ne. In ba masu ganewa ba ne, yadda aka wa 'yan Boko Haram, Allah ka yi musu. Allah ka gama da su. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu, ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ka ɗora mu akan alkitabu was sunna. Allah ka ɗora mu akan alkitabu was sunna. Allah ka kare mu daga zagin annabi. Allah ka kare mu daga zagin annabi. Allah ka kare mu daga zagin annabi. Allah ka kare mu daga ƙin annabi. Allah ka kare mu daga ƙin annabi. Allah ka kare mu daga ƙin annabi. Allah ka kare mu daga zagin sabon annabi. Allah ka kare mu daga zagin sabon annabi. Allah ka kare mu daga zagin sabon annabi. Allah ka kare mu daga ganin laifin sabon annabi. Allah ka sa aljanna makomar mu. Allah ka sa san da muke musu ya yi mana dalilin zuwa gidan aljanna. Ya Allah, ka ƙara mana amfanin gona a cikin Najeriya. Ya Allah, ka saukar mana da ruwa mai albarka a Najeriya. Ya Allah, ka fitar mana da amfanin gona mai albarka a Najeriya. Allah ka sa mu girbi amfanin gona mai albarka a Najeriya. Man da kake fitowa da albarkatun ƙasa, Allah ka fito mana masu albarka a Najeriya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Malaman mu, Allah ya ƙara musu ilimi na tsoron Allah. Allah ka sa da mu da su aljanna makomar mu. Cikin malaman mu, mutanen banza masu yin abin da bai dace ba da rigar malinta, Allah ka shiryar da su. Waɗanda suke abin da ya dace, Allah ka ɗaurarar su. Allah ka daurarar da su. Allah ka ɗore da su akan wannan hanya ta ƙwarai. Allah ka sanya mana albarka, aljannar firdaus ta zama makomar mu. Yadda muke haɗuwa watan Ramadana, Allah sa wannan watan na Ramadana wato ƙarshen laifinmu da Ubangiji kenan. Allah ka sa duk abin da muka taɓa yi, Allah ya yafe mana, kuma nan gaba Allah ka yana ma'aikatawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الفاتحة.